ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. يزيد في الخلق ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan aya da malam ya ja ita ce aya ta farko ta wannan sura, Suratu Fatiri. Suratu Fatiri, kamar yadda Imam Qurtubi yake faɗa, sura ce makkiya kusan gaba ɗayanta, kamar yadda Imam Bukhari da Imam Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa suka kawo daga hadisi daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa unzilat Suratu Fatir bi Makkata, an saukar da Suratu Fatir gaba ɗayanta a Makka. Ayoyinta ko 45 a kirgar masahif mafiya yawa, ko kuma 46 a kirgar mushafi na Shami. Kuma ana kiranta da Suratu Fadiri saboda ayar da farko wadda aka fara ji yanzu, kalmar fadir din ta shigo a cikinta. Ayar farko ta surar, wannan kalmar da ita aka fara. Sannan muhimmin makasudi, abinda surar ta tattauna da yawa, amma muhimmai bai fi guda bakwai ba. Ta tattauna magana kan yadda Allah ya kera mala'iku, yadda ya yi su. Ta tattauna magana akan yadda Allah yake buɗe ƙofofin rahamarsa da kuma in ya ga dama ya kulle su. Ta tattauna magana akan ni'imomi na Allah danganansu da bayansa. Ta tattauna magana akan tasliya, ayoyi da suke lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yayi haƙuri na halin da yake ciki. Ta tattauna magana akan tsoratarwa da tsawatarwa akan shaidan. Ta tattauna magana akan halaye da ɗan adam aka halicce shi. Shi ai ba a sanin abu sai da ɗayan abu uku. Duk abin da za a sani, to ta hanya uku ake iya saninsa, ko meye ma. Ko dai a gan shi kiri-kiri, kaji ɗaya, ko kuma ya zama a samu wani irinsa zab, komai da komai irinsa ne, ko ba a ga wancan original ɗin ba, sai a ce to gashi nan irin wannan. Kaji hanya ta biyu. Hanya ta uku shine ba a gan shi ba, ba a ga mai kamarsa ba, amma a samu labari daga ingantaccen mai bada labari, ya baka labari, to sai ka san shi ta labarin. To shi fuffuken mala'ika duk ba a san, ba a ji ko ɗaya daga wannan ba. Abinda dai aka ji kawai daga bakin mai gaskiya abin gasgatawa, ya ga Jibrilu da fuka-fukansa gaba ɗaya. Dan da ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, Allah na ƙara abin da ya so a cikin halittar mala'ikan da wani mala'ikan ba. Shi yasa sai ya zama shi mala'ika Jibrilu, kamar yadda Annabi ya gan shi a Sidratul Muntaha lokacin da ya Isra'i, ya ce na ga Jibrilu lahu sittu mi'ati janaha, na ga Jibrilu shi yana da fiffike 600. Kaji nan ɗaya, biyu, wannan biyu, biyu, wannan uku, shi yana da guda 600. Ya ce guda ɗaya kuma in ya sake shi zai soke tsakanin sama da ƙasa gaba ɗaya. Allah Allah ne. Kaji daina kallon Jibrilu, kallon wanda ya Jibrilu. Kaji yazidu fil khalqi ma yasha. Haka nan kuma kamar yadda yakan iya ƙara halitta akan halitta ta wani, ya ƙara wani abu, haka nan a bayi ma yan adam haka, yazidu fil khalqi ma yasha. A banu Adama sai kaga wannan gashi yatsansa biyar, wani kuma shida, Sai a ce cin da ko yazidu fil khalqi ma yasha, wani kuma ba yatsun, yazidu fil khalqi ma yasha. Haka ya ƙara wancan ya rage wa wannan, sai kaga an haifi ɗa ma da kai biyu. Yazidu fil khalqi ma yasha. Duk yanda Allah ya so haka yake ƙara halitta. Kakka ce in kaga halitta haka take, ba haka abin yake ba. Ita halitta Allah ba automatic ba ce. An gane? Automatic, shi automatic gazawa ne a cikinsa. Yanzu masu yin roba, idan aka zo molin roba aka sa moli, in ta tashi fitowa duk iri ɗaya za ta fitowa, shar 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 shar. In murfi ne, murfi za ta yi duk iri ɗaya. In zane ne, zanen iri ɗaya. To shi Allah ba haka yake halittarsa ba. Yana halittarsa wannan daban. Yanzu yanda muke da ƙafafuwa biyu, to ai yayi su ko masu tafiya ƙafafuwa huɗu, ba iri ɗaya muke ba. Yayi abin da yake da ƙafafuwa 20, 30, su gwazar masu waɗannan abubuwan tsutsotsin nan, ƙafafuwansu nawa? Yayi abin da ba kafa gaba ɗaya kuma yana tafiya da ciki imana. Yana yin halitta yadda yake so, haka yake yi. Haka kuma a nau'i na zuwan halittar, sai yadda ya zaɓa kuma ya yi shi ma a haka. Ba maganar iri ɗaya ne duka. An yi Annabi Adamu ba uwa ba uba, an yi Hawa ba uwa da uba, an yi Annabi Isa da uwa ba uba, an yi ka da uwa da uba. Yazidu fil khalq, yadda yake so haka yake a halitta, ba zancen abin da yake gajiyar da shi. To duk wannan yana cikin yazidu fil khalqi ma yasha. Sai ce ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kamar mai tambaya ya tambaya, yanzu duk wannan aikin shi ya wance, shi ya wance, sai ce ba wani da ma ala kulli shay'in ma, duk ma abin da ka sani ni kadiru ne a kansa, ni mai iko ne, ba abin da yake mun gaddama na tashi in yi shi. Kakkai mamakin sa. Kuma aikin Allah shi in ka ce ya akai kaza ya yiwu, a'a, kawai sai dai kai nufin Allah ne ya sa kazan ya yiwu, ba shi abin za ka yi mamaki ba. In ka ga bai yiwu ba abu, to nufin irada ba ta rataye da cewa ya yiwu ba. Illa ta aikin Allah shine yana so ya yin kawai, shikenan. Duk abin da ya so haka zai yi. Ba shine Shehu Ibrahim yake faɗa ba da la'anu, ya ce jadiru bil ada'i wa innahu ala kulli shay'in sha'ahu laqad wa rabbi jadirun bil ada'i. Ubangiji na macancanci ne yayi baiwa a inda duk yake so, a san da yake so, yanda yake so. Yace ala kulli shay'in sha'ahu, duk abin da Allah ya so, laqadiru, wallahi mai iko ne yayi shi. So saboda haka baka da wani rataye a cikin abin da haka, kawai bi hadisin nan na manzon Allah yace ihris ala ihris, kai kawai kai kwaɗayi alama ya fauka, me kake so a wajen Allah kawai shine magana, ba wai ba za a iya yi ba. Nemi me zai amfane ka, sai ce fasta in billah wala ta'jaz. Kawai ka nemi taimakon Allah, abinda duk kake so doshi Allah kawai, ka ce zai iya yi, zai yi, kuma ma zai iya, kakka gajiya, in ji annabi ba. To kaji, baka ga yanzu dan adam da ya sa himma, ya sa himma, yake ganin ya ta tunanin ta ina ne zai je wannan sama ya tashi sama, sai ya samu hanya yadda zai tashi sama. Gashi ana tashi, muna tashi sama. An gane? Duk kwaɗayin ne, wajen kwaɗayin ya za a yi kaza, to Allah zai baka hanya yadda za ka kai wannan abu. To wannan aya ita ce wadda ta zo da wani abu daga bayanin sirrin halittar mala'ika, yadda mala'iku suke, amma ta ba da wani yanki ne na haka. Su mala'iku Allah ya yi su da haske ne, da haske Allah ya yi su, kuma suna da bambanci da halitta ta ɗan adam. Su ba a siffanta su da maza ne ko mata, kuma ba sa ci, ba sa sha, sannan ba sa bacci, sannan ba abin da suke yi in ba zikirin Allah ba, ba a saba wa Allah akan abin da ya umarce su, sannan ba sa kosawa da aikin da suke yi. Kuma imani da su rukuni ne na addinin musulunci. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wa malaikatihi, kullun amana billahi, kowanne ya imani da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikun Allah. Dole ka imani da mala'ikun Allah.
Mala'ikun Allah da yawansu, Allah ya bayyana ayyukansu da suke masa a cikin Ƙur'ani, wasu ba'arin hadisi. Kamar Jibrilu shine aminul wahayi, shi Allah ya dankawa saukar da wahayi ga annabawa, wannan shine aminul wahayi. Kamar Israfilu, shi kuma shine wakilin ƙaho. Shi ƙaho ne kawai aka bashi, yana nan. Har a wani hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, to me mutum zai yi yanzu a wannan duniya? A lokacin annabi ba ya ce bayan sahibul suri, mai ƙaho ya ɗauki ƙahonsa an masa ya sa a baki har ya lankwaye kai, jira yake kawai masa izini ya busa. Kai ko kana nan kana ta shirye-shirye. Shekara 1400 da wani abu annabi yake faɗa cewa an ya kai shi ya ga Israfilu ya ɗauki ƙahon ya da ba a bakinsa yake ba kenan. Yace na gan shi ya ɗauki ƙahon ya sa a baki, ya yi haka har ya lankwada kai. Yace kawai yanta zirul izina, izini kawai yake nema, kuma da ya yi shi kenan, da wannan hudun tare da ita za ku tafi. To kamar Mika'ilu, shi kuma shugaban ruwa ne, duk abin da ya shafi hadari da ruwa, a zubar da ruwa can, kimiyya kaza za a yi a can, can kar a yi, Mika'ilu kenan shine. Sai kuma mala'ikan mutuwa, shi kuma wanda shi mutuwa kadai ita ce, duk inda za a mutu kawai nan zai je, abin da aka wakala shi kenan. Wasu kuma akwai shugaban dutsuna, shi ba ruwansa da komai, aikinsa kula da dutse, dutse yadda za a nutsar da wani ko a ɗago wani ko a kai wani wuri. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Da'ifa, suka yi masa abin da suka yi masa ɗin nan, ya taho yana cikin hali, ya ce sai na ga wata girgiziya daidai kaina, sai na ɗaga kai, sai na ga Jibrilu yana min sallama, ya ce Ubangijinka ya ji da abin da mutanenka da abin da ka faɗa da abin da suka mayan maka, amma ga ni tare da bako. Sai kawai mala'ika ya ce salamu alaikum, ya masa sallama, ya ce ni ne mala'ikan dutse, Ubangiji na yi min izini yanda kake so a yi in ɗauki ahshabaini, manyan duwatsun nan na Maka, in rufe Ɗa'ifa da su gaba ɗaya, yanzu nan sakan ɗaya an gama mutan Ɗa'ifa. Sai manzan Allah ya ce a'a, kar a yi, kar a yi, ina ƙaunar Allah ya fitar da wani tsatso in su ba su mutunta ba, wanda zai so Allah ya so ni a cikinsu. To wannan shi ne, shi kaga dutse kenan. Akwai kuma wanda ke kula da mahaifa, shi su mala'ikun kawai mahaifa ce kawai, duk wanda za ta haihu suna nan, ba ta haihu ba kai da za ta ɗau cikin ma, da mani ya shiga sai su ce ai rabbi ya shiga, a rufe shi ko kuma faɗuwa zai yi. Idan an nufi halitta Allah ya musu izini, in ya zama jini su ce ai rabbi, in ya zama kaza, har ya kai yanda zai kai shikenan, sai to bari za a yi ko kuma ya fito a da rai. Duk su ne masu tasarrufi waɗannan, su kawai dan mahaifa ne. Wasu kuma su hamalatul arshi ne, su suke ɗauke da al'arshin Allah. Wasu kuma su aljanna kawai, ba ruwansu da komai in ba aljanna ba, aljanna suke gadi, mutanen aljanna ne. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Saboda haka waɗannan, waɗansu kuma ba ruwansu da aljanna, ba ruwansu da kowa sai wuta. Kyashe kawai wuta ne su, zabaniya sunansu. Akwai manyan su su 19 da shugabansu Maliku. Lokacin da annabi ya Isra'i ya ga Maliku, Jibril yana gabatar da annabi, suka gaisa, kowane mala'ika ya gaida annabi, shi ma ya gaida shi. Amma sai annabi ce wannan wuya ake haka ne, ba dariya ba murmushi? Sai ce ai tunda Allah ya halicce shi bai taba dariya ba shi. Subhanallah. To kaji, to saboda haka ai kaga to waɗannan su haka suke. Waɗannan wasu kuma sayyahuna ne, su kuma su masu yawo ne ina ake zikirin Allah, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Duk inda ake zikiri to sai waɗanda ba sa wurin sai su kira waɗanda Waɗanda suke wurin su kira wanda ba sa wurin, ku ce ku zo ga abin da muke nema, a nan ake yin sa. Sai su gewaye kamar zikiri, kowane irin nau'i na zikiri din kuwa, kamar nan wannan da muke karanta Alƙur'anin Allah, suna nan gewaye da mu. To haka haka suke. Wasu kuma daga cikin sayyahunan, su kuma su ba masu wannan ba ne ba, su kawai an jingina su ga aikin Annabi. Waye zai wa Annabi salati? Su ɗauka su kai masa. Haka Annabin ya faɗa cikin hadisin Tabarani da hadisin da Imam Ahmad ya fidda shi. Yace in annabin ne yake ce inna lillahi mala'ikatan sayyahina yuballighuna minni ummati salama, min ummati salama. Allah na da wasu mala'iku as-sayyahuna, masu intikali daga nan zuwa nan, suna duduba wa yake salatin manzon Allah. Yace duk wanda ya salati za su isa mun cewa wane dan wane dan wane ya maka salati, suna isan mun da salati na al'ummata. Waɗannan kenan. Akwai mudabbirati amra, waɗanda su kuma tsare-tsaren Allah na sama da na ƙasa da na su ne kuma masu dabbarawa, hannunsu yake. Za ka tafi, za ka faɗi, a ɗago ka, baka san wanda ya ɗago ka ba. Za ka tsallaka, da ka tsallaka da mota ta tace ka, sai ka ga irin ka ɗan faɗi, ashe riƙe ka aka. Wanda kuma zai faɗi shi a sa a tura shi, dole sai ya tsallaka titin saboda lokacinsa ya yi. Mudabbirati, masu gani abubuwa daban-daban ga su nan, in ka yi mai kyau su gani, mara kyau su gani, su rubuta wanda za a rubuta a rubuta. Wannan kenan. Akwai kuma alluna, su kuma su ba su san da wannan duniyar wannan ba kwata-kwata. Su ba banda sahatu zati ba sa ko ina, ba su san kowa ba sai Allah, ba san Allah ya yi kowa ba, komai ba ma a duniya in ba Allah suke gani ba kawai. Saboda kishi na Allah ya ba su kawai dan shi. Shi yasa ma da shi dan ya ƙi yin sujada aka ce astakbarta am kunta min al'alina, girman kai kai ko kuma ka zama cikin alina da su ba su san ma ana sujada ba bare su zo. To wannan haka kashi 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 mala'iku haka suke. Sannan akwai maratibu a tsakaninsu, waɗansu sun fi wasu daraja, kamar yadda gaba ɗayansu, tun da wannan ba tafsiri za a yi ba, Jibrilu shine gaban duk wani mala'ika, Jibrilu ne a gabansa. Yadda nasi na Alkur'ani ya yabi Jibrilu, ba a ji an yabi wani mala'ika haka ba. Yadda kuma Allah ya zaɓe shi a wajen wahayi har zuwa ga annabin rahama, kai ka san nan akwai jagoranci. Wannan haka yake. To sannan kuma sauran mala'iku, wannan babu kusan saɓani. Inda ake da saɓani, waɗansu suke magana shine cewa shin tsakanin mala'iku da bil'adama suwa suka fi martaba, suwa suka fi daraja? Sai wasu suka ce a mala'iku sun fi 'yan adam daraja. Sai suka kafa hujja da ayoyi inda Allah yake cewa walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, ko ne da ya ce dai mimman khalaqna tafdila wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mun fifita, faddalnahum, suwa aka fifita? Mutane. Sai Allah ya ce ala kasirin mimman khalaqna, a bisa mafiya yawan da muka halitta mun fifita su, fifita mafiya yawa, ashe ba duka ba. To in ko za a zara wani a nan a cikin waɗanda halitta gaba ɗaya, mala'iku ne za su fita kenan, wanda su kenan ɗan adam ba su fi su ba da wannan ayar ji su. Haka nan da inda Allah yake faɗa cewa lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi, sai ya ce walal mala'ikatul muqarrabun. Kai gaya ne, Annabi Isa ba zai kyamaci ya zama bawa na Allah ba, kai ko da mala'iku ma. To in ka wannan hada irin sa yana nuna wancan ya fi na bayan kenan. Shi sa aka ce ko da shi ko da su, kaga suna gaba kenan da Annabi Isa. In sun gaba da Annabi, waye ba za su hau ba? To wannan shi ne. Da kuma inda hadisi da manzara sallama yake cewa Allah, hadisi kudusi, Allah ya ce ina nan inda bawa na yake zato na, idan bawa na ya ambace ni cikin jama'a, in ambace shi cikin jama'a, in ya ambace ni cikin jama'a, in ambace shi cikin jama'a da tafi tasa alheri. To su ne mala'iku kenan ko. Sai suka ce kaga kenan tafi jama'a yan adam. Wannan shine. Amma wannan magana mazhaba ta ɗaya kenan, dan mazhabobin guda uku ne ko guda huɗu. Wannan magana ba ita ce jumhur suke kai ba. Jumhur suna kan cewa annabawa sun fi mala'iku, mala'ikan ko kowaye.
Su ma kuma da akwai hujja. Ba Allah yana cewa laqad ikhtarnahum ala ilmin ba, alawa alal alamina? Mun zaɓi annabawa ala ilmin, muna sanin su ne abin zaɓi, su suka cancanta mu zaɓe su, mun zaɓe su alal alamin, a dukkan wani alam, mala'iku na cikin alam ɗin aiko. To mun zaɓi annaba a haka. Sannan inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran alaman alal alamin, mala'iku na ciki, an zaɓi annabawa a kansu. Sannan mala'iku sanda aka gaito su sujada, ai sujada ce ta ban girma na an ka zo ka gaida wanda yake shugaba, ba shugaba ce ta, ba sujada ce ta bauta ba. Haka Annabi Adamu kenan yana gaba da su, to bare kuma a ce limamin annabawa. Saboda haka zance mafi inganci shine annabawa sun fi mala'iku. Inda ake da ɗan saɓani shine cewa to salihan bayan Allah su da mala'iku fa? To sai wasu suka ce eh, min haisul bidaya mala'iku sun fi salihan bayan Allah, amma min haisul nihaya salihan bayan Allah sun fi mala'iku. Ma'ana bidaya, a farin lamari, yanzu mala'iku suna can tare da zati, suna ta tasbihi, ba su da aiki sai wannan. Amma ɗan adam yakan iya sabawa, yakan iya dawo bai saba ba, tunda shi ba annabi ba ne. To kaga ta nan mala'iku sun fi. Amma a nihaya, in an je ƙarshe fa, to mala'iku su ne hadiman bayan Allah. An gane? To sai wasu suka ce a ba haka ba dai, sai dai a ce hawasu manya-manyan mala'iku sun fi salihan bayan Allah, amma salihan bayan Allah sun fi awamul mala'ikati su kuma. To duk wannan dai maganganu ne na ilimi da a ji su, dan ka ji su bai su zama kana da bakunci a cikin su ba. Da haka mala'iku haka suke, Allah ya halicce su, dole mu imani da su, akwai su kuma ko da ba mu gan su ba. Na'am.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Ma yaftahi Allahu, ma din shar'iyya ce ko kuma masdariya, ai ayyu shay'in fatahahu Allahu alayka, kowane irin abu Allah ya buɗe shi ga ɗan adam, Allah ya maka buɗi, ya nufi ya yi maka wani buɗi, min rahmatin, buɗin na rahama, akwai wanda ya sai riƙe? Ce ba za mu suka ba wanda ya isa ya riƙe wannan buɗin da na nufi bawa da shi. Wane mutum? Da akwai wani Allah ba da Allah, to sai ce a ai ba za a yi ba, tunda ni ma ban ga dama ba. To a'a, babu, la mumsika, ba wanda ya isa ya riƙe wannan buɗin, babu shi. Abinda ake kira fatahu shine izalatul ajiz an shay, abinda za a cire wani abu daga shi. Ita rahama ta Allah akwai amiya, akwai wadda take kuma khasiya. Rahama amiya kamar iska, rahama ce ammata, kowa Allah ya masa wannan rahamar, yana shaƙa gata. To wannan akwai yanzu wanda ya isa ya ce kakka shaƙi iskar nan kana waje kuma? Fala mumsika, ba wanda ya isa ya riƙe iskar Allah cewa bawa kai shata. To amma idan kuma ya nufi ya riƙe ta fa, shi Allah, akwai wanda ya ce sako maka ita? Baka ga a asibiti ba, sai a je sai a ce lumfashin yana haka da haka, a sa oxygen, a sa roba, akwai ne saboda Allah ya riƙe iskar. Ba za ta zo ba idan lokacin ya yi, kaf ba mai shaƙo ta wallahi. Fala mumsika laha. Wannan rahama kenan amiya. Rahama khasiya kuma ita ce wadda Allah yake keɓantar bawa da wani abin bai keɓanci wani da ita ba, kamar da ya keɓanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aike gamamme, har wasu suke ganin me yasa sai shi za a aiko. A'udhu alaihi dhikru min bainina, yanzu za a saukar masa da aya da Qur'ani, mu muna nan? Haka suke cewa. Sai Allah ya ba su raddi ya ce a'a, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muka raba wa mutane arzikinsu a duniya yadda za su rayu. To kuma yanzu annabta ma wahayin ma yanzu ce su za su raba mana, su rayuwarsu mu muka raba musu wahayi, kuma da za mu zaɓi wanda za mu sai su ce su kuma sai su zaɓa mana wanda za mu ba. Ai kaga wannan ba zai yi ba. Abinda kake ci kake sha, Allah ne ya tsara maka shi ya baka. To kuma sai ka ce abin da zai yi shi kuma na wahayi zai zaɓo su, sai kuma sai ka shigo cikin wajen rabon ka ce na kuma kai za ka raba. Ai bai yi ba. To daka ba wanda daka rahama ta Allah dai, wato rahama ce akwai amiya, akwai yanzu a nan ɗin nan akwai abin da wani yake da shi yana kusa da kai, kai baka da shi. Shi kuma yana da wani abin da kai ma baka. Allah ya yi masa wata rahamar da bai maka ba, ya yi maka kuma wanda bai masa ba. Wani wata rahamar ma babu ce ta Allah din. Eh, ƙwarai kuwa, wata rahamar da aka yi masa shi bai da shi, kuma wa hiya ainul ada'i a wajen Allah, kuma ita ce ainihin baiwar. Eh, Allah yakan hana bawa dan ya killato shi, ya kalfato shi wajensa, da ta zikiri yana salati, saboda ba abu ba inda za shi, ba shi da abin yi. To saboda Allah yana so ya ɗaya haso da shi. Da baka shi da abin da yanzu kai ka je din ma a ce a baka lafiya, a baka kuɗi, a baka mata, a baka gida, a baka komai, amma ba ruwan Allah da kai. Me amfanin wannan? To ba tare a hana ka wannan din ba, amma Allah so yake ka taho wurinsa. Kar ka dinga fushi da yanda yayi da kai, san ka ake yi. Yawwa, ta haka shine. Amma kuma rahama ɗin da Allah yake magana, akwai rahama da Allah zai fuskanci bawa da shi, bawan ma bai san an fuskance shi da ita ba. Akwai rahamomi da kuma shi bawa shi yake neman ta a bashi. Akwai hanyoyin kuma neman ta. Mai so akwai hanyoyi. Duk mai son rahamar Allah, da farko ya kulla sulhu da Allah din. Ka kulla sulhu da Allah. Me sulhu da Allah? Shine abin da duk ya zama kayi da gwargwaje, ka ci kwalkwala, shige ɗaki, zauna, daga kai sai shi, ka ce to na daina, a yafe ni, a gafarta min, ba zan sake ba, a sako min ita rahama ba. Sai ya yafe maka, sai ya sako ma ita. Kai sulhu da shi, daga kai sai shi. Yana daga cikin mujiba hanyoyin samun rahama shine ka ji kan bayan Allah, shi ma ya ji kanka. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi da Abi Dawuda daga Abdullahi ibn Jafar, Abdullahi ibn Abdullahi ne, to amma na manta lakabin wanne ne cikin su, yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu. Duk masu jin kai, to arrahmanu wanda yafi kowa jin kai zai ji kansu. Sai Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce irhamu man fil ardi, ko irhamu ahlal ardi a wata riwaya, yarhamukum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke ƙasa, sai na sama su ji kanku. To kaga wannan ashe hanyoyin da ɗan adam zai samu rahama shine ya ji kan bayan Allah, Allah zai ji kansa. Bukhari ya rawaito hadisi mai irin wannan wanda yake cewa yarhamullah, inna Allah yarhamullahu rajulan, rahimallahu rajulan, in ji annabi, Allah ya ji kan bawa da samhan iza ba'a, mai rangwantawa mutane in zai sayar da kayansa, shi ma Allah ya ji kansa. To kaga wannan duk ba hanyoyin samun rahama ba ne, hanyoyi ne wanda yake son rahama ta Allah, to shi ma ya neme ta da yadda ya kamata ya neme ta. Ka nemi bayi na Allah yana kallon ka, ka je ka dansasa wani, kai ma kuma a dansasa ka. Kuma kai ka san ba yadda kai haka za a yi ma ba, sai an yi maka ba yadda irin yadda kai ba, an lullunka maka. Nan karamcin mai karamci ne, daga nan abin zai fito. To wannan shine. To Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik. Idan kuma Allah ya riƙe abin cak, fala mursila lahu min ba'di, ba mai iya sako wannan abin in ba ni ba. In kasuwa ta yi cak, sai addu'a kawai. Wallahi ba wani wanda za ba dabara. Ma yumsik, duk abin da Allah ya riƙe shi tab, ba maganar a ce ya za a yi a samu, ba wata hanya, babu ita wallahi, ba wani wanda zai sako. Sai ce fala mursila lahu. Masu Arabiya sai su ji kamar za a ce fala mursila laha shine a wajen, tunda sai aka yi ma yaftahu Allahu min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik, kamar a ce to min rahmatin fala mursila laha shi ma. To ba haka abin yake ba.
Wanda ya fahimci haka a nan abin haka yake, to kuskure ya fahimta. Fala mursila lahu din shine haƙƙin wurin. Saboda me? Saboda can da aka ce Allah in ya nufi buɗe mai rahama, to in ya nufi riƙe mai da rahamar da kuma sharri ma duk ba nan ba muhtasin ne bin rahamati ba kawai, sharri ma in Allah ya riƙe shi zai zo ma ne. To ai ba rahamar ce kawai a nan ba, duk wani abin da Allah ya riƙe ba ma rahamar ba, la mursila lahu, ba mai sako maka shi. Duk wani abin da Allah ya riƙe, to ba wanda zai sako maka shi ya zo maka. Wannan aya fa tauhidi ce gangariya a wurin, tauhidi ce gangariya. Wani daga cikin bayin Allah yake cewa idan na tashi ba ni da ko ɗari, sai na tuna wasu ayoyi guda huɗu na karanta su, wallahi ma ubali ma usbihu alaihi aw umsi, ba zan damu da abin da na waye gari ba ko kuma na yammata da shi babu. Ɗaya daga ciki ita ce wannan aya, cewa tunda ya ce in zai mun ba wanda ya isa ya hana yi mun, idan ko ba zai mun ba, ba wanda isa ya isa yi mun. To me yasa tunda na gaba da shi wajen waza ne ya bani bayan wanda yi zai yin ne bai ga daman yi ba? Sannan da wannan aya ita kuma da Allah yake cewa sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, shine mai sa bayan kunci yalwa ta zo. To sai ka saurara kawai tunda shine mai sawa. Da kuma wa ma min dabbatin ala Allah illa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Waɗannan ayoyin dai ya ce to waɗannan su nake karanta sai in samu sauƙi, kuma sai kaga Allah ya zo min da abin da bani da shi din. Shine to ala ayi halin dai abin da yake malmusi a wannan aya da ake so bawa zuciyarsa ta kalla shine cewa duk wani abin da yake wasila baya amfani idan ubangijin wasila bai amfani, bai sako abin ba. Misali, a ce kana da wani kafa babba a gwamnati yana iya cewa a yi, to in Allah ya riƙe wallahi ba za a yi ba. Wasila ba ta da amfani, tsari bai da amfani idan Allah ya riƙe abu. Shi mai yin ne, ba shugaban kasa ba ne yake da iko ya ce a yi a ce ba a yi ba, to shi ne zai ce a yi kuma abin bai yi ba, saboda mai shi ko wanda yake mai ikon ya riƙe. Idan kuma ko ba wasila ko ba kuma inda ba ka zato sai ka ɗauko abu, a inda ba ka zato sai ka samu abu, saboda mai rahamar shi ya sako ta ta nan wurin. Shi duk ta inda yake so ya yi ba haka yake ta can ta can ta can ta can, ba wata fuska ta inda za ka haɗu da wata rahama ta Allah sai kawai inda Allah ya ga dama. Ina Annabi Ibrahim ya samu rahamar Allah? A cikin wuta. Rahama a cikin wuta aka ce kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. A ina Annabi Yusuf ya samu rahamar Allah? A cikin duhun rijiya aka tsamo shi aka mai da shi sarki. A ina Annabi Yunus ya samu rahamar Allah? A cikin duhun kifi aka fito da shi, aka fito masa da yake ba abinci ma ciki duk yayi rauni, an bata na alai shajaratan min yaqtin. A ina Annabi Musa ya samu rahamar Allah? Yana jariri aka jefa shi cikin kogi, shi bai san inda yake tafiya ba, amma rahamar Allah take ta kama shi lu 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 sai ta kai shi wajen wanda yake neman sa, kuma aka ce ta bashi mu gani, kuma shi ya rene shi, rahamar Allah ta rene shi. Kai malam ka sabla ma wa Allah kawai, kai wahala kai kake yi, lai wahala kake yi. Wa wal aziz, dan me Allah ba zai zama in ya rinke ka riƙu ba, in ya saki kuma ka saku ba? Dan shi azizu ne, mai izzar da ba wata izzar take gagararsa ne. Alhakimu ko mai hikima, in ka ga ya riƙe da hikima, in ya bayar da hikima. To.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, bai ce ya ayyuhal mu'minuna ba, saboda ni'ima da za a ambata din ni'ima ce amiya wadda kowa da kowa ma yana cikinta, kafiri bai barta ba bare mumini. Da haka ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane baki ɗaya, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ko ku ambaci ni'imar Allah gare ku. Kar ku bar tuna ambatan ni'imar Allah a gare ku, ku ambace ta. Kuma ambato ba so ake yi ka ambace ta da kirgawa ba, guda nawa guda. In ta'uddu ni'matallahi, uzkuru din ba ambato ake so ba, ambato guda zaka yi. Wallahi zaka zauna tun safe baka bar ambatan ni'imar da Allah ya maka ba, kai kadai kai har zuwa yamma ba za ka ƙirga ba. Ta jikinka kawai ka gama da ita, ka shiga kuma wanda baka sani ba, tunda yanzu kai ka san karikitan da suke cikinka, yadda aka tsara su, duk ba ni'imar Allah bace ba? To Allah ya ce ku ambaci ni'imar Allah, ku tuna ni'imar Allah. To ambatan ni'imar Allah da tuna ni'imar Allah godiya ake nufi, ba ambatan ba, godiya ake nufi. Ita kuma godiyar ni'imar Allah da abu uku ake yi. Ana yin ta da zuci. Kuma in ka tashi yin godiya ga ni'imar Allah ta zuci, to kar ka fara kamo abin da waɗannan abubuwa haka gasu gasu kan kuɗi, mata, 'ya'ya, waɗannan duk abu a gode ne, amma fara gode wa tushen ni'ima. Me tushen ni'ima? Na farko, ni'imatul ijadi ba'dal adami. In ba a ga dama ba da ba a yi ka ba. Ka tuno wannan, gashi an yi ka, har kai ne gashi mumini, kai ne masoyin manzan Allah. Dan Allah, wannan ni'ima ba sai ka manta da ita? To ita za ka fara tunawa ne. Sannan ni'imatul imdadi ba'dal wujudi, da aka yi ka ba baka haka ba. Duba ka, ya kake da, ya kake yanzu. Ya ko duk wanda bai da ko 100 ma, in ya shekara 10, 20, idan aka ce abin da ya batar a wannan shekara 20 ɗin da abin da ya ci a tara masa, ba mai kuɗi ba ne? Abin da ka ci shekara 20 da abin da ka sa shekara 20 kawai ka dawo da shi. Jama'a, to ni'imatul imdadi, ka ringa kallo ni'ima ta madadi da Allah yake ma. To wannan madadi na zahiri kenan. To abin da yake cikin zuciyarka Allah kaɗai ya sani. Ya san Allah yake, ya san manzan Allah yake, madadi da kake da shi a ciki ya yake, ka gode wa wannan ni'imatul imdadi. Sannan mutum ya ƙara duban ni'ima ta afuwun lahi, rangwame na Allah, wanda ba dan rangwamen Allah ba yaya kake? Sannan ka tuna ni'ima ta sutura Allah, sutura bayi, abin da muke ciki na sutura ta Allah, lullubewa ake nufi. Wallahi da ba dan wannan ba, da dan adam ka gaisa da wani abokin gaisa ba zai yiwu ba. Yi ai san da yake wajen ka yake ta maka maka mai daɗi, da za a yaye zuciyarsa ka gaya yake da kai. To wannan lullubewar ni'ima ce. Kai da matarka na cikin gidanka kaɗai kullum faɗa za ku ta yi, saboda kai baka san in ka wata burin da take yi ba a cikin gidan naka. A ɗauki wannan abin a kai can, a can, a wannan, kai baka gane ba. Ba ban san shi ba, sai ranar zan san shi. Yau Allah Allah ne zai ci, to ya kake so ya Muhammadu? To Allah ko ba a lahira ba, Allah yana son bawa ya masa kirari, musamman za ka roƙe shi ka fara masa kirari. To kai tawa Allah kirari kana yabo, wannan godiya ce ta harshe. Sai kuma godiya ta aiki. Dama godiyoyin uku ne, da ta zuci da ta harshe sai ta aiki. Godiya aiki shine in kai mai ilimi ne, to ka gode wa Allah da ya baka wannan ilimin ta hanyar sarrafar da iliminka akan abin da ya dace, ta hanyar jin tausayin bayan Allah. Duk mai ilimi ya kamata ya ji tausayin mara ilimi, saboda shi ya san abin da ba su sani ba. Wannan shine godiyar mai ilimi, ya yi aiki da abin kuma ya ji tausayin bayan Allah, kuma a ga adabul ilimi a tare da shi, adabi na mai ilimi. Kar ka zama kana tasarrufi irin na mara ilimi, kana wauta, kana kaza, yadda wani yayi kai ma kai. To ai ba ɗaya kuke ba. To wannan haka. Idan kuma kai mai ilimi mai kuɗi ne, to a ga godiyar Allah a kuɗinka, kai sadaka, ka ciyar, kai yadda duk ya kamata ka yi, kuma a ga gurbin ni'imar Allah a wurinka. Dan manzon Allah sallama yake cewa, inna Allah yuhibbu idza an'ama ala abdin ni'matan an yura atharu ni'matillahi alayhi. Allah yana son idan ya ni'imta bawa da ni'ima, a ga gurbin wannan ni'imar a wurinsa, saboda za a taho in an ga gurbinta a neme ta a wajensa ne. To wannan duk Suna cikin godiyoyi wanda Allah ke ce, "Uzkuru ni'matallahi alaikum." Ku tuna, ku ambata, ku tuna ni'imar Allah yayin yin ku yi godiya gare shi. To sai ya je wata tambaya: hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard? Hal min khaliqin, yanzu akwai wani mai halitta kowa shi, gairullahi, ba Allah ba, shi ba shi din ba kenan, yarzuqukum, da yake azurta ku, minas sama'i, daga sama, da duk dangogin arzikin da ke zuwa daga sama, akwai wanda yake sako da shi ba ni ba? Wal ardi, da duk abin da yake fitowa daga ƙasa na arziki, akwai mai fito da shi ba ni ba? Ai shi yasa ya ce la ilaha illa hu, ba ku faɗa ba, shi ya faɗa. Ba wani abun bautawa da gaskiya wanda ya kamata a fuskance shi mai wannan ba ni ba. Ni ne abun bautawa da gaskiya, ni ne abun godiya. Fa anna tufakun, ina ake juyar da fuskokinku daga barin wannan zahirin abun karo-karo gashi, ku kauce kuna hayaniya? Yaya za ku dinga kallon ni'ima ku bar mun'imu, mai ni'imtawa? Ya za ku shagala da duniya ga ubangijin duniya? Fa anna tufakun, ina hankalin ku ya tafi? Gani ina za ku? Kama ka ya ce subhanallah. Allah, Allah ka sa mu fuskance ka. Mu je.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Wa in yukazzibuka ya rasulullahi, idan suka jingina ka zuwa maganar da ba haka ba, suke cewa abin da kake faɗa ba daidai ba ne, suka jingina ka ga waɗanda suke magana irin ta ƙarya, suka ƙaryata manzancin ka, suna cewa lasta mursalan, wai kai ba manzo ba ne ba. Allah ya ce ka yi haƙuri, faqad kuzzibat rusulun min qablik, haƙiƙa an ƙaryata wasu manzannin ma kafin ka zo. Sai aka ce rusulun, tanwini ne wannan na takasiri da ta'azimi. Manzanni masu girma kamar Nuhu, kamar Ibrahimu alaihi salamu, kamar Musa, kamar Isa, su waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli. Dukkaninsu al'ummarsa sun ƙaryata su kuma suka haƙuri. Fasabaru ala ma kuzzibu, a wata aya, suka yi haƙuri akan abin da aka ƙaryata su. To kai fa kai ne shugaban su, ba ka yi haƙuri ba? Kamar haka ake ce masa, in waɗannan sun yi haƙuri baya da kai suke, kai me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Yi haƙuri ya Rasulullahi, kai ne shugaban su. Kamar Allah yana ce sunna ta kenan, a baya ma haka aka yi, yanzu kuma sunna kenan ita ce za a bi dai, ka yi haƙuri. Wato ana haƙurƙurtar da annabi ne da abin da idan mutum shi ya san cewa ba shi kaɗai ba ne a cikin abu, shi kansa wannan yana sa mutum ya ji daɗi, ko da abun mara daɗin ne, amma kana da tarayya da waɗanda suke cikin wannan. Banda hali ɗaya kaɗai shine wannan, ko tare da wa kake ba zai sauƙaƙa maka shi ba. Amma da yawa abubuwa da yawa kamar nan da Allah yake gaya masa cewa yi haƙuri, ga wasu can ƴan uwanka ne, su ma yadda kake haka suke. To wannan zai ba wa annabi haƙuri saboda yana da ƴan uwa cikin abin da yake samun kansa. To amma zama cikin wuta shi ba maganar wai dan ana da yawa a ciki. Ai to ai Allah ne ya faɗa, lan yanfa'akumul yawma iz zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. An san cewa abubuwa da yawa an ce mutuwar yawa kaka irin ɗin nan, ko a kurkuku yanzu da an kai mutum kurkuku yana ɓacin rai, ya rabu da matarsa, ya rabu da iyayensa, ya rabu da can, da ya ɗan fara saba sai samu abokan hira, sai kaga yana dariya yana raha saboda ya samu abokan zama. To amma wuta ba haka ba ce, lan yanfa'akumul yawma, yau ba abin da zai amfane ku tunda kun zama azzalimi, iz zalamtum annakum fil azabi mushtarikuna, dan wai kuna tare a nan a cikin azaba, a ce wai wannan ya amfane ku, lan yanfa'akumul yawma, yau ne ba zai amfane ku ba. Ka ashe akwai wata rana da zai amfani din kenan. To wannan shine shi sa ake hakurkurtar mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba wannan ne farau ba a kanka. To wannan an yi maganar tauhidi a ayoyin baya, yanzu kuma an yi magana ta manzanci, yanzu kuma zai mu shiga magana akan lahira. Mu je. Wa ila Allahi turja'ul umur, haƙiƙa al'amurra gaba ɗaya ga Ubangiji suke komawa ko ake mai da su gaba ɗaya, ba ga kowa ba. Wato duk lalata a yi ta a gama a duniya, in goma aka kama za aka tafi wajensa za a, ba za a ce wani ya ɓace shi ya tafi wani wurin ba, a duk gaba ɗayan kowa wajen Allah na shi. To.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, a nan ba muminai ba, kowa da kowa ya sani, inna wa'adallahi haqq, hakika alkawarin Allah ne sai ya tashi alkiyama, wallahi gaskiya ne, sai kun haɗu da Allah ku mutane. To kaga a nan ai ba kafiri ba, kai muminin ka san fa sai ka haɗu da Allah, sai ka haɗu da Allah fai da fai, sai ka waye gari ga ka ga Allah, sai an mai da kai, tunda an ce a ba ila la turja'ul umur, to ina za ku? Inda aka yi alkawarin za ku, shine inna wa'adallahi haqq, alkawarin Allah na sai kun haɗu da shi gaskiya ne. Saboda haka alhazar alhazara, kiyaye kanka, kiyaye kanka da wannan haɗuwar idan baka shirya mata ba. Sai ya ce fala ta gurrannakum alhayatun, ya zube maka idan sabawa Allah za ka yi, ka tuno za ka haɗu da shi yaya? In dai Allah ya sa ka tsaya da kyau, ka fi ƙarfin zuciyarka da shaidan, ai ka kauce wannan saba. Haka kuma in wani abu ne wanda ya zama na aikin addini, aiki ne na Allah, ka tuno zan haɗu da Allah, ai ka tafi ka yi wannan abu, tunda ka san za ka haɗu da Allah ya so abin da ka yi, kuma ka san sai ka haɗu da shi. To da haka Allah ya ce fala ta gurannakum alhayatu duniya, kada duniya ta ruɗe ku daga wannan haɗuwar tawa, dole sai na haɗu da ku. Shi yasa wani hadisi mai rauni na gaske ma raunin, amma ma'anarsa mai kyau ce. Kasa ana wannan, ga shi hadisin shi mai rauni ne, amma ma'anarsa mai kyau. Alkayisu man dana nafsahu, mai hankali shine wanda ya biyar da zuciyarsa, wa amila lima ba'dal mauti, ya aiki dan abin da zai zo bayan mutuwa. Sai ya ce wal ajizu, gajiyayye shine kuma man atba'a nafsahu hawaha, wanda ya biye wa san ransa shine gajiyayye gafalalle. To wannan hadisin ai ma'anarsa mai kyau ce, amma shi hadisin inda yake duk tushen sa rarrauna ne. Shi rarrauna ne. Gara ma dai akwai hadisi wanda Imamu Tabari ya fitar, shi yana da kama irin wannan, amma shi ingantacce ne sosai, da yake cewa ish ma shi ita dan adam, ya bin adam, ish ma shi ita, rayu duk da kake so ka rayu, rayu, fa innaka mayyitun, sunan ka matacce. Yi motsi ka yi da duk yadda zaka motsi, za ka zo ka daina shi. Ya ce kuma wa habib ma shi ita, so abu da duk kake so, fa innaka mufariquhu, ko me kake so, so shi, wallahi sai ka rabu da shi, ko ya rabu da kai ko ka rabu da shi. Kuɗi kake so, to so su, aka rabu da su ko su rabu da kai. Mace kake so, so su, ta rabu da kai ko ka rabu da ita. Duniyar ma gaba ɗaya so ta, sai ka rabu da ita. Saboda ka so abin da duk kake so, amma sa'a ranka tun yanzu dole sai ka rabu da wannan abin da kake so. Sannan ya ce wa amal ma shi ita, aikata abin da kake so, fa innaka mujziyun bihi, abin da ka aikata sai an saka maka da shi. Kaga wannan wa'azin, wannan shi hadisi shi mai kyau ne, hasani ne ma. To wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-garur. Allah ya ce kada al-garuru, waye garuru? Yana daga cikin sunan shaidan al-garuru. Shi gashi ta wafa'ala al-garuru, mai yawan rudi shine shaidan. Wato ba zai ruɗe ka a cikin matsala guda ɗaya wanda shaidan yake so ka yi, zai kawo maka kafofi na rudi sama da 100 don sai ka yi ta. In ya ƙawata maka ta nan, abin bai ma ba, sai ya dawo ma ta nan, bai ma ba to ta nan, bai ma ba to ta nan, sai ya ƙawata maka sau 100 wannan abin guda ɗaya. Saboda haka ya zama garuru mai yawan rudi. To sai Allah ya ce to shi garuru ne, ni kuma ni ne. Kada shi garuru ya gurrar na kun bi, kada ya ruɗe ku da ni, ma'ana da haƙuri na. Shaiɗan ya ce a to Allah mai haƙuri ne da rashin kama ku a take, kan shaiɗan ya ruɗe ku da wannan, da karamci na da nake da shi, dukkan shaiɗan ya ruɗe ku da wannan. La yaghurrannakum billahi al-garur ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Ne ya ruɗe ka daga Ubangijinka mai girma mai karamci? To da haka Allah yana mana ainihin jan kunne.
Dukkan abin da zai gaya mana ta yadda za mu fita, wallahi da ƙofar mun fita. Kai ne ka ce ba za ka fita ba. Daidai da irin wannan yanzu abin da muke ji, ɗan uwa, kamar mutum ne yana cikin ɗaki. In an kulle ka a cikin ɗaki, an zara mukullin ƙofa, kuma irin wannan wanda abu baya diga ba ta raɓa ta ɗin nan, ya za ka fita? Baka da mafita. To Allah bai mana haka ba a cikin fita zuwa wurin shi. Ƙofar ya ba mu mukullin a hannuwa, wanda ya ga dama ya tashi ya buɗe ya fito ya taho, ina neman sa. Wanda kuma ya zama yi zamansa a nan, shi ya zauna. Duk hanyar fita Allah ya ba mu. Shi sa ya ce ma inna shaytana lakum adu, ina gaya muku, inna shaytana lakum, hakika shi shaytan lakum adu, mai tsananin kiyayya ne. To bai ce inna shaytana aduwwan lakum ba, aduwwun lakum ba, sai ya ce lakum adu. Me fa? Me yasa wannan takadimi da ta'khir yana da ma'anarsa? Shi shaytan ba shi da ba waki, shi shaytan yanzu kai wataƙila, amma ana samun ma mutane duka ga wannan shi bai da makiyin ma ko.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaytana, hakika shaytan, Allah ya ce lakum adu, bai ce aduwwun lakum ba. Menene yake nufi anan? Saboda shaytan bai da makiyin in ba ku ba, shi makiyinsa ɗaya ne, shi dan ku. Shi sa aka yi hasaru hasaru ne a wurin ai. Amma watakila kai makiyanka suna da yawa, wane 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 wane, amma shi shaidan makiyinsa ɗaya ne, ku. Lakum, ku kaɗai ne makiyan shaidan, cewa wallahi sai ya rungume ku ya wuta da ku, tunda baya son ku. Saura lakum adu, lalle shi shaidan ne. To tunda an ce ku makiya ne, shi makiyanku ne, to ku kuma ya kuke da shi? Sai ce fattakhizuhu aduwa, kuma ku ɗauke shi makiyin, ku ɗauke shi shi kuma makiyin. Yanzu makiyinka a duniya akwai an ce ka ɗauke shi makiyi? A'a. Dan wani yana ƙin ka, ƙyale shi ta ƙin ya ta bakin cikinsa. Amma shi shaidan ɗauka shi maki, ɗauki kayan yaƙi ake nufi. Duk abin da zaka yaƙe shi, ɗauke shi. To ya ake yaƙa shaidan? Ka ɓata masa rai yadda yake ɓata maka. Akwai duk mai so ya yaƙe shaidan ya ɓata masa, to abin da ya zo ma da shi ɗin, idan ya zo ya ce kar ka bawa da kaza, kai kayi niyyar ba da 1,000 ko 10 ko 100,000, sai ya ce haba, ai kuɗin ka ya raya maka wannan. Ka gane shi ɗin ne, ce ne kai ya ka zo ba shi miliyan, wallahi ka ɓata man rai. In ka zo kana nufin za ka wata sallar ka raka huɗu, kana jin nau kasala, a na gane kai ne, yi raka'a 40, ransa ya ɓaci. Ka yi gaba gaba ta yin duk shi maki an so kake ka ɓata masa ne, kai ya dariya, kana shi dariya. Kuma shi shaitan shi ya jawo ma ake iya gane waye na Allah kai. Ha eh, inda ba shaitan kowa sai ya yi abin da kawai shi kenan, ba wanda ya sa ka ba wani abu. Amma ka tsaya yaƙin da shi, shine zaka nuna kai na Allah ne, ba za ka bi shi ba, Allah za ka bi. Baka ji wani mawaƙi yake cewa ba, idaya lahum fadlun alayya wa minnatan fala adhaba Allahu fala adhaba ar-rahmanu anil ada ahadiya. Idaya lahum fadlun alayya wa minnatu, maƙiyana suna da falala a wurina, wallahi suna da daraja. Fala azhaba ar-rahmanu anil ahadiya, Allah kakka kashe mu makiyana, kakka tafi da su. Yace humu ba su fi zillati, su suke binciko kurakurai na, wai sai sun binciko su ganna da kurkurai, ni kuma sai in gyara. Humu na fasuni fastalaftul ma'adiya, su suke ƙoƙarin sai sun yi kafada kafada ne, ni kuma in kai aiki sai na yi gaba da su. To da haka shedan makiyinmu ne, to mu ɗauki tafarkin ƙiyayya. Tafarkin ƙiyayya da Allah yake nufin mu mu ɗauke shi makiya, abin da yake so kan mu yi ransa ya ɓaci, to mu yi kuma wanda baya so ɗin kuma ransa ya ƙara ɓaci. Allah ce inna ma yad'u hizbahu, kasan kusan cewa shi shedan tattalin da yake yi Abin da yake kiran masoyansa, jama'arsa, liyakunu min ashabi sa'ir, dan su zama daga cikin mutanen wuta mai ƙonawa. Kai ya shiga shi kadai, kuma ya san ba shi kaɗan zai shiga ba, yana da jama'a, to ya ƙara. Kullum so yake sai ya ƙara, domin shi ne ya ce ajma'ina ma la ughwiyannahum, duk gaba ɗaya tarkace tare za mu tafi wutar da su ‘yan adam. Allah ya ce a ƙarya kake yi. Ko da ke kafin Allah ya ce, shi ma da kansa ya hango, ya san banda wasu, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. To, allazina kafaru.
الذين كفروا لهم عذاب شديد.
Allazina kafaru.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Allazina kafaru, Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suke kafirai, lahum, suna da azabun, wata irin azaba, wata irin nau'in azaba. A nan shi za ka faɗa shadidun, to sannan kuma ka ce mai wani irin tsanani, nau'in daban, irin nau'in tsanani, nau'in ta daban, kuma shi ma tsananin kalarsa daban. To abin da duk za ku kula a nan shine guda ɗaya: waye ya ce abu mai tsanani? Allah. Idan wanda ya san abu da kyau ya ce maka wannan abu mai kyau ne, ba kana nutsuwa cewa mai kyan ba ne saboda ya san kyau? To Allah ne a nan yake faɗa tsanani mai tsanani, kai ka san tsananin tsanani ne. Allah kiyashe mu. Ya ce wallazina amanu wa amilus salihati, amma bayi da suka yi imani suka yi aiki na gari, su fa, kamar an tambayi Allah su kuma fa, ce a lahum magfiratu, su suna da gafara, wa ajrun kabir. Da yawa zaka ji a lahira Allah yana fara gabatar da gafara, sannan ko rizqun karim ko ajrun karim ko wani abu dai daban. Me yasa? Saboda dan adam da wahala ya je gaban Allah ba 'yan makale makale. To sai an fara share wannan makamalan, lahum magfiratu, sai gafara Allah ta lulluɓe bawa. To sannan kuma a ce a danka masa abin da za a danka masa. Shine a nan ya ce akwai ajrun, akwai lada wani iri shi ma, kamar yadda aka ce azabun a can, to nan kuma ajarun. To shi ajarun din ya yake? Shi ma aka sifanta shi, aka ce kabirun. To kabirun a me? A hajamu ko a ma'ana? A duka. Kabirun a hajamu, in aka ce wannan gidan daga nan kilomita kaza ne, duk gidanka ne, to sunansa kabiru a me? A hajamu, a jiki, a girma, faɗi da girma da tsawo, shine kabiru. To in aka ce kuma kabiru a ma'ana, me a cikin gidan? Ba gidan ba, mene aka shirya a cikin gidan? Shirin jin daɗi da ni'ima. To shi kuma wannan shine kabiru a ma'ana. To ɗan aljanna na da waɗannan guda biyu. Na farko dai ya tabbata cewa an ce adna koma bayan ɗan aljanna, ɗan auta na 'yan aljanna, daga inda yake in zai hangi kilomita 2000 ba zai ga ƙasan gidansa ba. Ka san abin da zai zo zuci mutum a nan, da yake shi mutum ɗan duniya ne. Yanzu kai irin masu gidan nan mashalowa ba sai su shekara nawa ba su shiga wani wajen ba, saboda to ai ba su kaɗai, jikin guda ɗaya ne, yaushe ya shiga sai ya shiga. To bari a ce gida kilomita 2000 baka hango ƙarshensa ba, to kuma duk sai kai amfani da shi. Wallahi shi yasa nace ba irin na duniya ba ne. An ta mana wani kilomita 2000 ko ina kana jin daɗin sa, sai ka kewaye ko ina, ko ko ina akwai ajiyar ka wajen. Ko ina akwai ajiyar ka wurin, kuma ajiyar ajiya. To wannan irin kwaɗaitarwa da Allah ya tsoratar a can, ya kwaɗaitar a nan, duk wannan kamar bulala ce ta bawa, taho taho taho. To Ubangiji, muna fatan Allah ka sa ya zama cewa babu wani abin da zai gagare mu da mu tsaya gaban ka. Mu wannan duk abin jin daɗi ne, bawa ya riski wannan, amma kowa da abin da yake a ransa na jin daɗi bayan wannan. Yanzu shi wani zama da za a yi kawai haka, a ce can Allah ne, can manzan Allah ne, Wane ne gashi nan kana ganin sa kuma kana wajen. Wannan ni'imar wallahi wani ta fi masa daɗi da a ringa cewa wani mata, wani kaza, wani kaza. Kai ka san wannan wurin za ka san wani yadda zai zama fada Allah kenan, tunda akwai yan fada Allah. To kai fada Allah ka san ba manzon Allah fadar ne? Ina nan duk waɗannan manya-manyan bayan Allah, yau kai ma kana tsauran ka je bare su suna can. To a ce ga karan ka ɗan laɓe, ai ka ji baya za a ce ma in kana so kai magana da manzon Allah kai, inda Allah ma za ka yi kai. Haba jama'a, Allah, Allah ka taimake mu, Allah kai mu lafiya.